Allah shishigi. Kamar yadda mun taɓa yin magana muka ce akwai wanda ya mutu aka tambaye shi cewa menene ya fi tsanani abin da ya fuskanta a wajen hisabi, ya ce shi ne shishigi da ya ma Allah tabaraka wa ta'ala. Shishigin nan shi ne ya tashi ya ce yau akwai zafi ko yau akwai sanyi. Ban sani ba ko an gane. Bayan nan ya ce wanda ya fi tsanani shi ne ya taɓa cewa yau ba abin da ya fi cancanta da mutane sai a yi masu ruwa. Allah ya ce kai ka fi ni sanin abin da ya damu bayina da ka fi ni sanin abin da ya fi dacewa da su. Abin da ya sa na kawo wannan shine kada mutum ya ga ya shiga cikin jarabawa ya riƙa kai Allah ƙara wurin wani ko yana cewa shi bai san abin da ya ma Allah ba. Duk abin da Allah ya yi akwai hikimar da ta sa ya bari aka yi, akwai hikimar da ta sa ya yi. Ina fata an gane. Saboda haka mu ƙara haƙuri, mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita. Abu ne sananne, wuri ɗaya muke rayuwa, kasuwa ɗaya muke zuwa, a gari ɗaya muke. Kuskure ne ko ganganci ne a ce mutum kai ka ce baka san halin da ake ciki ba. Saboda haka duka muna sane, sai dai kuka wurin wanda ba shi da magani mai amfanin kukan. Saboda haka in za mu kai kuka, mu kai kuka wurin mai magani. Duk waɗanda muke makoke-koken nan, na sha maimaita mana miraran wa tikraran, duk waɗanda muke kai kuka wurin su nan ba su ne masu magani ba. Ji kawai za su yi. Wani ma in ka je kai kukan in shi ya yi ma nashi, to sai dai ka tashi ka ruga. Saboda haka ba amfani. Mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Duk halin da muka samu kanmu a ciki muna sani, Allah yana sane da halin da muke ciki, kuma shi ya san hikimar da ta sa haka ya faru. To amma dai babban mafita shine mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya ku mu'minai. La'alla a wajen Allah tabbas ne, in kun yi haka za ku rabauta. Abin da ya dame mu za mu samu magani, abin da ya matsa mana za mu samu mafita. Wurin Allah muke kai kuka, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita don tsarkin sunayensa. Na haka kowa ya koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, ya je da ƙwariyarsa, ba ƙoƙon bara ba, ka je da masaki wurin Allah tabaraka wa ta'ala a matsayin kana neman mafita, sai baka mafita, ba sai yayi shawara da wani ba yake ma bayansa wani abu. Saboda haka mu koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Abu ne sananne, muna sane, kuma kowa ya sani. Mutane na cikin damuwa, mutane na cikin kunci, suna cikin matsatsi. Wani ya gaya ma abin da ke damun shi sai dai ka taya shi kuka kawai, baka da maganin. To maimakon haka akai kuka wurin Allah tabaraka wa ta'ala.